إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Uwa musulmi, yau huɗubanmu za ta yi magana ne akan da'awa ta addinin musulunci, waton horo da aiki nagari da kuma hani daga mummuna aiki. Babu shakka ‘yan uwa musulmi, horo da kyakkyawan aiki da hani daga mummuna aiki yana ɗaya daga cikin mafi girman ayyuka a cikin addinin Allah. Domin ko babu wani manzo da Allah Maɗaukakin sarki ya aiko a doron ƙasa face ya aiko shi ne ya karantar da mutane abu nagari, sa'an nan ya hana su aikace-aikacen da suka saba da su, wato miyagun ayyuka na bautar gumaka da sauran ainihin zunubai. Kasancewar wannan al'amari, al'amari wanda kowane annabi ya aikata shi, malamai suka ce yana cikin mafi girman ayyukan da bawa zai aikata a ainihin rayuwar shi. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya hore mu a cikin hadisan shi daban-daban da mu riƙa horo da aiki nagari, sa'an nan mu hannu daga mummuna aiki, mu kuma hana ‘yan uwanmu daga aikata mummuna aiki. Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce, la ta'amuranna bil ma'ruf wala tanhawunna anil munkar. Lalle lalle sai kun yi horo da aiki nagari. Aka yi amfani da lamu da kuma nunu waɗanda suke na rantsuwa ne da kuma tabbatarwa, ko kuma ainihin rantsuwa da ƙarfafawa. Annabi ya ce lalle lalle sai kun yi horo da aiki nagari, bugu da ƙari kuma sai kun yi hani daga mummunan aiki, ko kuma ya kusa ku roƙi Allah ya kasance bai karɓa muku. Idan muka lura ‘yan uwa musulmi, za mu ga irin yadda muke roƙon Allah dare da rana, Allah ya zaɓa muna shugabanni na gari ya kuma kawo muna zaman lafiya a cikin biranenmu. Sai mu tarar da cewa addu'o'inmu ba su magance muna komai ba. Ba zan ce mu bar addu'o'in ba, mu ci gaba domin muna da ladar addu'a. To amma dai akwai wani shamaki tsakanin addu'o'inmu da Ubangiji, wanda wannan shamakin ‘yan uwa musulmi shine horo da aiki nagari da kuma hani daga mummuna aiki. Duk al'ummar da ta watsar da waɗannan ayyukan ko kuma wannan aikin mai mahimmanci na da'awa, to babu shakka ‘yan uwa musulmi, wannan addu'ar, wannan al'ummar ko an taru ga baki ɗaya a guri ɗaya an yi ibadodi daban-daban, an ɗaga hannu an roƙi Allah, ba mamaki ya kasance Allah bai karɓa ba, saboda faɗar annabi sallallahu alaihi wasallam. Bugu da ƙari a cikin Alƙur'ani mai girma, Allah Maɗaukakin sarki yana horonmu da mu riƙa horo da aiki nagari, mu riƙa hani daga mummuna aiki, har ma ya ambatan muna bani Isra'il waɗanda suka rayu suka yi addini gabaninmu, banu Isra'il, ya ambatan muna irin yadda Allah Maɗaukakin sarki ya la'ance su. Ya la'ance su a bisa harshe na annabi Dawud.
Da kuma harshe na Annabi Isa alaihi salatu wassalam ɗan Maryam. Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya la'ance su ne saboda suna saɓawa, sa'an nan suna tsallake iyaka, sun zamo ba su hani daga mummuna aiki wanda suka aikata. Sun ma aikata wannan aikin, Allah Maɗaukakin sarki ya yi tir da wannan ɗabi'ar tasu. Babu shakka ‘yan uwa musulmi, wajibi ne gare ni, gare ka da kuma gare su da dare da rana mu tsayu ga wannan aikin. Kamar yadda sauran al'amuran duniya suke, akwai kakkasawar aiki. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu dama game da irin wannan aikin muhimmi mu kakkasa shi zuwa kashi daban-daban, kowane ɓangare na jama'a su ɗauki ɓangare ɗaya su yi. Daga cikin jama'a akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki ya hore musu ilimi wanda za su iya miƙewa tsakiyar jama'a a cikin masallatayya, a filin idi, a duk inda musulmi suke taruwa, ya zan su miƙe su yi da'awa, su karanta Alƙur'ani da sunna, su faɗa ma mutane saƙon Allah. Bugu da ƙari, daga cikin mutane akwai waɗanda ba su da wannan ilimin, su kuma Allah Maɗaukakin sarki ya hore musu dukiya. To irin waɗannan haƙƙin da ke a kansu shine duk abin da da'awa ta musulunci take buƙata wanda sai an sa dukiya ake yin shi, to su ciyar da dukiyoyinsu dare da rana domin ganin cewa wannan aikin na musulunci ya ci gaba kamar yadda ake buƙata. Bugu da ƙari, akwai waɗanda Allah Maɗaukakin sarki bai ba su dukiyar ba, amma kuma ya ba su wani matsayi, matsayi ne na sarauta ko matsayi a cikin gwamnati, wanda suna iya amfani da kujerunsu ko matsayinsu su ga cewa sun taimaki da'awa ta addinin musulunci. To irin waɗannan su ma nasu aiki yana a ƙarƙashin haka, sai su yi dukkanin abin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba su ikon yi domin ganin cewa da'awa ta addini ta ci gaba. Bugu da ƙari, akwai ɗaiɗaikun jama'a waɗanda nasu ɓangare shine goyon baya da kuma ba da kariya ga malaman nan waɗanda suke da'awa dare da rana. Domin ko mun sani a wannan ƙasar da muke rayuwa, gwamnati ba ta iya baiwa 'yan ƙasa wata kariya ko kuma abin da zan iya kira da suna na security. To tun da an samu haka, ga malamai dare da rana tsinta ake yi ɗaya bayan ɗaya ana kashewa. To haƙƙi ne ga jama'a su ga cewa sun yi tsaye sun ba da kariya ga malaman nan, domin idan muka rasa su, to babu shakka mun rasa alkhairi mai yawa, kuma mun dasa ma kanmu shari shari wanda yake mai yawa. Domin ko mu matsayin da muke rayuwa a yau kamar mutane ne waɗanda suke cikin tsananin duhu, ɗaya bai ganin ma tafin hannun shi balle ya ga abin da ke gaban shi. Ana haka sai ga wasu mutane da fitillu sun zo suna yada muna, inda muka tarar da wata matacciyar kwalba mu janye ƙafafuwanmu, inda yake akwai wani rami su yada muna mu tsallaka, haka muke tafi tare da su. To idan muka yi sake aka raba mu da su, to babu shakka za a bar mu cikin duhu wanda yake mai tsanani, ga kuma hanyar mu bata da kyau, ta yadda wasu daga cikinmu su taka wata kwalba ko su taka wani ƙarfe su yanka ƙafafuwansu, wasu kuma su fada cikin ramu. Daga ƙarshe dai mu kasance cikin masu hasara a cikin tafiyanmu. To bisa wannan ƙa'idar, 'yan uwa musulmi, kowanne mutum yana da irin gudunmuwar da yake bayarwa. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akwai zaratan mazaizai waɗanda suna ba da gudunmuwa kowace iri, su ba da dukiyoyinsu, sa'an nan su buɗe baki su fita su karantar da mutane addinin Allah, sa'an nan su ba da rayukansu lokacin da ake buƙatar rayukan. Babu wani abu da musulunci ke buƙata face waɗannan mutanen sun bayar da shi zuwa ga addini. To don haka idan akwai mai iya haɗawa biyu, yana da dukiya sa'an nan yana da wani matsayi, sai ya haɗa wa'annan guda biyun baki ɗaya ya taimaki addinin Allah. Domin yin haka alkhairi ne da kuma albarka gare shi da kuma dukkanin al'ummar musulmi wadda yake cikinta. Rashin yin haka kuma sharri ne gare shi, komai yawan dukiyar shi, komai girman mulkin shi, Akwai ranar da za a kwantar da shi a yi sallah, sa'an nan a ɗauke shi a je da shi makabarta, a sanya shi cikin ƙabarin shi, matambaya su zo su yi mishi tambaya, wanda duk abin da ya tara na duniya, duk mulkin da ke gare shi na duniya, bai iya ƙwato shi face aiki na gari wanda ya rayu a rayuwar shi ta duniya yana aikatawa. Don haka ‘yan uwa musulmi, mu zabura mu miƙe, mu zabura mu miƙe, mu tabbatar da cewa ba mu yi sake ga addininmu ba, mun taimaka ma addini domin Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Bugu da ƙari, ‘yan uwa musulmi, wannan amr bil ma'ruf malamai sun yi saɓani game da hukuncin shi, inda wasu malamai suke ganin wajibi ne, kuma wajibi akan kowane ɗaya daga cikin al'umma. Suka ce kowane mutum zai yi horo da kyakkyawan aiki, sa'an nan ya yi hani da mummunan aiki gwargwadon ikon shi. Wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanar cewa giya haramun ce, ya iske ɗan uwan shi riƙe da kwalbar giya, suka ce ba sai ya je ya kira malami ba. Mara aminkum munkaran falyughayyirhu biyadihi. Kun ga zai fara da hannun shi ko? Idan bai iyawa kuma sai ya wa'azi da bakin shi, idan bai iyawa kuma sai ya kyamaci abin a cikin zuciyar shi. To a nan kowane ɗaya daga cikin al'umma wanda ya san abu kaza haram ne, ya ga wani na aikata shi, ba sai ya je ya kira wani malami ba, nan gurin sai ya faɗa mishi, wane, lalle lalle mun jiya a cikin tafsir, ko mun jiya a cikin huɗuba, ko mun jiya a cikin wa'azi cewa giya fa haramun ce. Sai in yayi musu cewa ba haram ba ce, sai a ce to a je gurin malam. To bisa ga wannan, ashe kowane ɗaya daga cikinmu akwai haƙƙi na amru bil ma'arufi wa nahyu anil munkar akan shi. Ɓangaren malamai suka ce a'a, amru bil ma'arufi wa nahyu anil munkar suka ce babu shakka ya taƙaitu ne ga malamai waɗanda ke da ilimi, waɗanda suke iya karanta ayoyi da hadisai su tatsi hukunci a ciki. Amma jahili wanda bai kai wannan martabar ba, suka ce babu shakka ba wajibi ba ne gare shi, in yayi ya kyauta, in bai yi ba suka nuna ba laifi. To babu shakka wannan fahimta ta ɗan tafi gefe kaɗan, domin ku akwai ɓangaren amru bil ma'ruf da kuma annahyu anil munkar wanda malamai ke yi, akwai kuma wanda kowane mutum gama garin mutane suna iya su aikata shi. Inda aka samu wasu suka tafi a tasu tafiya daban, suka ce a'a, babu shakka mustahabbi ne ga malami da kuma wanda ba malami ba, idan ya ga ana mummunan aiki ya miƙe ya ainihin tunatar da mutane. Suka ce to ai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladzina amanu alaikum anfusakum la yadurrukum man dalla idza tadaytum. Suka ce Allah Maɗaukakin sarki ya ce kowa ya kama kai ne, kowa ya dubi aikin da yake aikatawa. In dai ka yi aiki na gari, to ka tabbata babu abin da zai cutar da kai na miyagun ayyuka wanda wani ya aikata. To sai suka tafi akan wannan, wanda muka samu hadisai suna tafsirin ayar, hadisai daga wanda aka saukan ma Alƙur'ani, wanda idan ya yi tafsiri to ba a waiwayawa zuwa ga tafsirin wani mahaluki, shine Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Annabi sallallahu alaihi wa sallam, kamar yadda Abubakar As-Siddiq al-Akbar ke ba da labari, shine hadisi na farko a littafin Al-Musnad na Imamu Ahmad, yake cewa lalle Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce sai kun yi horo da aiki na gari, sa'annan kun yi hani ga mugun aiki, azzalumi kun janyo hannun shi kun mayar da shi akan hanya. To idan kuka aikata haka sannan ne kuka zama kun shiryu. La yadurrukum man dalla iza hatadaitum. Idan kuka shiryu, shiryar kuma akwai wa'azi a cikinta, akwai horo da aiki na gari da kuma hani daga mummunan aiki a cikin shiryar. Da fatar an fahimci wannan. Ashe wanda ya kwanci shi bai amru bil ma'rufi da kuma annahyu anil munkar ba, to babu shakka shi wannan bai shiryu ba. Ayar ba da shi take magana ba.
Tana magana ne ga wanda ke wa'azi, ya yi wa'azi dare da rana, mutane ba su karɓa ba. To idan ya mutu a halin yin wa'azin, to duk abin da suka aikata na kafirci bai shafuwar shi, bai cutar shi, yana tsayawa ne gare su, tunda shi ya yi iyakan nashi aiki. Allah bai sanya zukatan mutane ga hannun shi ba, balle bayan ya gama wa'azi ya jujjuya zukatan ya mayar da su akan tafarki na gari ba. Bisa ga wannan dai malamai suka ce fahimta mafificiya shine horo da aiki na gari da kuma hani daga mummunan aiki, idan ya shafi zurfin ilimi to na malamai ne. Idan ko abu ne wanda gaba garin mutane suke iya fahimta kuma suke iya kawo hujja da shi, to ya halatta gare su ko kuma ya wajaba gare su su yi amru bil ma'ruf din da kuma hani daga mummuna aiki. Allah maɗaukin sarki ya taimake mu. Alhamdulillahi allazi radiya min abdi min ibadihi bil yasir min al amal وتجاوز لهم عن الكثير من الزلل وأفاض عليهم النعمة وكتب على نفسه الرحمة وضمن الكتاب الذي كتبه أن رحمته سبقت غضبه، أن رحمته سبقت غضبه. دعا عباده إلى دار السلام فأمهم بالدعوة حجة منه عليهم وعدلا، وخص بالهداية والتوفيق من شاء نعمة ومنة وفضلا، فهذا عدله وحكمته وهو العزيز الحكيم. وأشهد أن لا إله إلا هو وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده وصفيه وخليله، أرسله رحمة للعالمين وقدوة للعالمين وحجة على العباد أجمعين. وقد ترك أمته على الواضحة الغراء والمهجة البيضاء، وسلك أصحابه وأتباعه على أثره إلى جنات النعيم، وأدل الراغبون عن هديه إلى صراط الجحيم. وبعد، عباد الله، الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر هو القطب الأعظم في الدين، وكيف لا يكون كذلك وهو وظيفة الأنبياء والمرسلين، وهو وظيفة أشرف البشر، وكذا أتباعه من المؤمنين الذين آمنوا بالله ورسوله. وقال تعالى: قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. قال سفيان الثوري: أشرف الناس منزلة من كان بين الله وبين عباده، وهم الأنبياء والعلماء الذين يبلغون الناس شرع الله عز وجل. وقال بعض السلف: الأمر بالمعروف والنهي عن المنكر من أشرف الوظائف الذي يجب على الأمة القيام به، وهو سبب خيرية هذه الأمة على سائر الأمم. قال الله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.